ADC suna neman ingantacce wanda suke ganin yana iyawa. Shi ne mutanen su ke ta neman a zo a yi wasu maganganu kawai a basu a rufe, amma dai na san mutane na da sha'awa a shiga a can don suna ganin ga wanda ke iyawa.
To yanzu misali Eh, za ka ne
Amma dai a halin da ake ciki, ina nan cikin jam'iyya ta APC. To kaga shi wanda aka zaɓa shi yake da wani wanda ya kamata hitai da siyasa yanzu. Mu kuma sai mu koma zuwa neman abincin da za mu ci kamin lokacin zaɓe ya taso, inda ya kamata mu ba da gudunmuwa mu ba da gudunmuwa mu. So abin ya bani sha'awa, kuma sai suka nemi don Allah in yi posting ɗin wannan abin a Facebook ɗina domin wasu su gani ya zama darasi gare su.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani muna tare da wato Honorable Kabiru Labbo Jega, wato ɗan siyasan nan kuma a ɓangare ɗaya ɗan kasuwa. Ranka ya daɗe, ba da jimawa ba aka samu wani faifan bidiyo da ka wallafa inda aka ga yaro yana noma a cikin gona, wanda kuma tsawon lokaci ba a ji daga gare ka ba, kuma kwatsam sai aka ganin ka ka koma gona har kana jin daɗi ga yara ka sa suna aiki. Kuma menene maƙasudin wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Malam Abubakar, ka zo ka min girshi a cikin gona lokacin da ke aiki. Kawai karamci da mutunci da ke tsaye da kai, dole in baka dama in yi magana da kai na mintoci. Amma idan na cikin wannan gonan, abin da ke gabanmu shine wannan aikin.
Na'am.
Kamar da kace kasuwanci, siyasa, bayan an bar aikin gwamnati, wannan shi muka fuskanta. Kuma kamar da ka sani, shi noma, Bahaushe yakan ce shine tushen arziki. Wannan gonan, saboda ita tun muna ma'aikatan gwamnati, shi tsarin mulkin Najeriya da na aikin gwamnati ya yarda da a yi noma. To mu yi ta ƙoƙarin mu yi renon wannan wurin, kuma wuri ya yi albarka. Mutane cewa duk daɗin da 'ya'yanmu ke ji, ya kamata mu koya musu cewa akwai wahala, domin idan ka san yau baka san gobe ba. Kuma Allah ya ƙaddara yaran kowa ya tashi tsaye yana neman na kanshi kuma yana abin da ya kamata. So wannan ƙaramin yaro ɗana ne, yana karatu, kuma a wancan lokacin cikin weekend ne za mu zo gona, kamar duk weekend ɗin zan zo in ina gari muka zo tare da shi. So duk aikin da manoma ke yi yakan ƙoƙarin sai a yi da shi. So da ya ɗauki wannan mashin ya fara, sai cikin ma'aikatan sai wani ya mashi hoto ya turo mini cewa wai ƴaƴan wa da wa ire-iren mu ke iya wannan aikin. Sai na ce mashi ai ƴaƴana ba ragaye ba ne. So abin ya bani sha'awa, kuma sai suka nemi don Allah in yi posting ɗin wannan abin a Facebook ɗina domin wasu su gani ya zama darasi gare su. Kuma shine dalilin yi. Kuma gaskiya a comment da na samu da wayan da na samu, na nemi wa yaron addu'a kuma an yi. So wannan shine dalilin wannan posting. Dalilin ɓacewa kuma ba ɓacewa aka yi ba. Abin da ya taso shine fi zama na yanzu na fi zama Kaduna, Abuja, Sokoto, wani lokaci Lagos, Kano, akan je a yi wasu awa dawo. Amma dai shi zama na fi in samu kaina Kaduna sati ɗaya, sati 2, ko Abuja har wata ɗaya, Sokoto can ma nakan ɗan yi kwanaki a can. To shi ne sai mutane suka ba su gani. In na shigo nan kuma gaskiya ina ganin babban abin da ya kamata ko da yaushe na shigo nan in fuskanta a tunanina, idan ban da abin yi na kasuwanci a cikin gari wanda ya kamata ya lokacin da ya kamata ina gonan nan, because a wannan gonar ƙila da kana nan lokacin da muke ɗiban lemu ko mangwaro, da za ka gano a noma ana samun arziki sosai, musamman yanzu da duniya ta ba mu damar cin ribar noma irin wannan na rani damuna. Saboda a wannan gona da muna amfani da wutan NEPA, a wata sai mu kashe wajen miliyan 3 muna biyan NEPA bill. Amma yanzu Allah ya kawo mana solar, mun canza borehole ɗinmu zuwa solar, sai ka tarar Da ka kashe kuɗin sawa na farko wanda muka kashe muka saka a mangoro bana, ba a yi mangoro sosai ba, amma na sa gonar nan mun sai da mangoro ya fi na miliyan 6. Ba cikin ba a yi mangoro ba. Lemun da muka saka gonar, in na faɗa yanzu, in ba littafi aka ɗauko na record ɗin sayar da lemon ba, gaskiya ba zan ci ga yawan lemon da aka sai ba. Kawai sai dai mu kuɗi a cikin banki account. A wannan gonar, Malam Bakar, ni har abarba mun gonar nan, kuma da yawa na sha ɗauka hoton shi ina mutane yana yi a Kebbi. Apple ya yi a cikin wannan gonar, inabi ya yi a cikin wannan gonar. Kuma yanzu da na dawo na ba da hankali na, tunda ba yawan zuwa ofis na gwamnati, ina da damar da in shiga inda nake son shiga lokacin da nake shiga, in tafi da yara. Insha Allah ina abubuwan nan zuwa ta uku huɗu in ka dawo, ko kuma kila ma kamin sannan, dan a yanzu magana nake da kai yanzu haka, daga manyan kamfanin da ake iri ingantacce na masara a Najeriya, saboda komai kana samun shi online yanzu idan ka googling, mun samo masara, mun samo gyaɗa, an samo wake, wanda kamin damunan ta wuce insha Allah gwamnati zai yi. Yanzu haka ina da kankana da kukumba da tumatur tafi kan hanya. Bare da muka tumatur nan cikin an samu tsananin zafin rana, cikin lokacin nan muna biyan kuɗin wuta kamin mu ba da ruwa, amma in yawan tumatur da muka ɗebe a gona sai kan wake. To ko yanzu ina ganin nan zuwa kwana 40 insha Allah zan gayyato ka, ka zo gonan nan ka sake ganin abin da ake wannan. Wannan muna yi ne domin mu yi kasuwanci, mu cirewa, kuma wasu su gani su gano wannan abin yana yi. A wannan gonar, Malam Abubakar, muna yin abincin kaji wanda duk girman gonar Sarkin Kamba da muke wa abinci nan, duk girman gonar Sardaunan Dole Kano muke ba shi abinci a nan da. Kuma abincin nan akwai lokacin da kusan manyan kamfanuka ba su iya ingantacce don su suna compromise in standard ba, wataƙila yanci compromise ko kuma suna ɗan yin abin da su riba. Yadda muka rinƙa yin shi nan, akwai lokacin da muka samu ƙwai 98% na abincin da muke yi. So gaskiya muna aikin noma ne kuma muna kasuwancin mu, muna taɓa siyasa idan ta samu.
A wani zai yi mamaki cewa musamman irin yadda mu shigowar mu muka ga mutane birjik lungu da saƙo na cikin wannan gona ana ta hada-hada. To lalurar siyasa fa ita ya aka kwana?
Eh, to ka san cikin ikon Allah na fito takara a jam'iyyar APC. Aka zo da consensus, muka cika form na cewa mun yadda a zaɓi wanda aka yi ganin yana da mutane, ko wanda ake ganin shi ake da mu dai wuce wanda ake da mutane, muna ganin mun yadda a zaɓe shi a baya daga cikin mu. A lokacin nan mun bar Allah zaɓi. To duk wanda aka ce ga shi ne, kai wanda ya bar Allah sai ka yadda wannan da aka tsaga shi Allah ya zaɓa. To kaga shi wanda aka zaɓa shi yake da wani wanda ya kamata hitai da siyasa yanzu. Mu kuma sai mu koma zuwa neman abincin da za mu ci kamin lokacin zaɓe ya taso, inda ya kamata mu ba da gudunmuwa mu ba da gudunmuwar mu. So wannan shine yanzu halin da muka shiga ciki. Ba kowane hidiman siyasa muke halarta ba, saboda mun mai da hankalin mu wurin kasuwancin mu da waɗannan abubuwan da muke yi.
Idan muka ɗan yi waiwaye a don tafiya 'yan watanni da suka ɗan gabata, an yi ta ganin rubuce-rubuce ga kafafen sadarwa, musamman 'yan jam'iyyar ADC waɗanda ke tunanin cewa ai za ka bar jam'iyyar ka ta APC ka dawo jam'iyyar ADC, kuma la'akari da cewa kana da alaƙa mai ƙarfi da wato MD Nama ɗan Majen Gwandu da kuma sanatan Kebbi ta Tsakiya Muhammad Adamu Aliero. Me za ka ce game da wannan?
A Malam Abubakar, wanda yake wannan lungu namu ko wanda yake Kebbi State, har kai da muka shekara 10 muna alaƙa da kai tun kuna matasa, tun ba ku shigo wannan hidimar ba ta irin wannan online TV da sauransu. Ka san rawar da muka taka wurin inganta ayyukan ku da kuka yi. Kamin gwamnatin Sanata Atiku Bagudu ta rungumi harkar social media, ai su zo da Bala su wannan yawo Shata ne, ai kusan ni ke hidima komai da su a lokacin nan. Mun da ba su kura mana social media ba, sai da Allah ya kawo Aisha Kuta, sannan aka naɗa ta officially, sannan ta cigaba da handle. So alaƙar mu da mutane, alaƙar rawar da muka taka a siyasa, Allah ya ba mu dama mu yi uwan daman nan wurin kyautata alaƙa tsakanin mu da mutane, ba a wannan lungu da muke ba, a jiha baki ɗaya. Wannan ya sa mutane kullum na kallon mu a matsayin gagara badau ko kuma kakan iya. So duk wanda ke tunanin nasara ta zaɓe, in dai ta hanyar al'umma ake samun ta, an san Allah ke ba da ita, yana ganin muna iya. So lokacin da muka nema a APC ba a samu ba, ADC suna neman ingantacce wanda suke ganin yana iyawa. Shi ne mutanen su ke ta neman a zo a yi wasu maganganu kawai a basu a rufe, amma dai na san mutane na da sha'awa a shiga a can don suna ganin ga wanda ke iyawa.
To yanzu misali za ka
Amma dai a halin da ake ciki, ina nan cikin jam'iyyata ta APC. Ni ban fita zuwa kowace jam'iyya ba, kuma muna nan muna jiran lokacin a fara hidimomin siyasa mu ga rawar da muke iya basuwa, insha Allah.
Yanzu la'akari da jama'ar ka da ke goyon bayan ka, kamar yadda ka faɗa, idan suka raja'a bisa ga cewa ku aje wannan tafiya ta APC ku dawo tafiya ADC, tunda al'umma na kake wa jagoranci kuma su akai, za ka yadda ka bi su?
Ai mutane sun yi zafi sosai akan wannan, amma ni musulmi ne. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk lokacin da muke cikin fushi kada mu ɗauki mataki, mu bari hankalin mu ya kwanta, mu samu natsuwa, sannan mu zauna. Da ana ɗaukar mataki cikin fushi da mutane suka so, ai da yanzu ba nan. Ai ina da cikin makusanta na wa'anda da suka ga abin ya kai ya kawo, sun san hidima da wahalar da muka yi wurin neman mutane da tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a yi. Bai faru ba. Wata rana kawai na tashi barci wajen 11 na dare, kawai sai na gansu hotonsu sun je sun yi mita wani guri. To kaga mutane suna jin ga abin da ya kamata a yi, su suna ganin ya kamata a idan kana cikin fushi ko kana cikin damuwa baka ɗaukar mataki. Abin da ya kamata ka bari ka samu natsuwa kamar yadda musulunci ta da, sannan ka yi tunanin me ya kamata ka yi. So mutanenmu kullum suna nan da wannan magana, kuma kullum muna ba su haƙuri mu kwantar da hankalinmu, mu ɗan saurara, mu bari hankali ya kwanta, sai mu zauna mu lura da su ga abin da ya kamata a yi, kuma insha Allah ba za mu failing ɗinsu ba.
To da ƙarshe gaba ɗaya, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kebbi da kuma musamman al'ummar yankin ka ta Gwandu, Jega da kuma Aliero?
Gaskiya ba jihar Kebbi ba, Malam Abubakar, yanayin siyasa da muke ciki yana buƙatar addu'a. Saboda addini ya shigo ciki, ƙabilanci ya shigo ciki. Wannan ƙasa ce wadda idan muna tare, arzikinmu yana tare. Idan aka samu rabuwar kawuna kamar yadda abubuwan suka yi zafi, gaskiya an raganta ƙasa. Je Sudan ka gani, Germany ba sai ta rabu ba ta zo ta sake haɗewa, Russia ba sai da suka rabu da suka sake suka haɗewa ba. Wannan rabuwar kawuna ba alheri ba ne. So wannan tension da ake ciki, gaskiya ba wani buƙata bayan addu'a ta kowane ɓangare, da musulmi da kiristoci da sauran masu wasu addinai, domin a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Abinda muke tsinka na tashin hankali da damuwa da ake ciki, Allah shi mana maganin shi. To abin da muke nema ga al'umma shine don Allah a tsaya a kwantar da hankali. Tashin hankali bai kawo arziki, zaman lafiya shi yake kawo arziki. Da muna kira ga mutane a mai da komai gurin Allah, insha Allah shi zai kawo mana mafita. Kuma muna fatan Allah ya kawo mana wannan mafita kuma ya mana jagoranci. Allah shi mana maganin kowane irin tashin hankali. Matsalar da ake fuskanta na rashin tsaro a cikin ƙasa, muna roƙon Allah shi kawo mana maganin su. Matsalar tattalin arziki da ake fuskanta a cikin ƙasa, muna roƙon Allah ya kawo mana maganin su. Wannan ni shine addu'a na, kuma ni shine fata ta, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙasar nan, kuma Allah ya kawo mana haɗin kai, ya kawo bunƙasar arzikin mu a ƙasar nan tamu Najeriya da jihar Kebbi da guraren baki ɗaya.
Masha Allah, Honorable Kabiru Abba Jega, muna godiya da lokacinka da ka ba mu, la'akari da mun yi maka bazata, ka kuma tarbe mu, ka ba mu dama mu tattauna. Da fatan in mun sake kawo wata ziyara za a karrama mu a kuma ba mu lokaci domin a saurare mu, mu kawo ma al'umma abin da ke faruwa.
Insha Allah, ba ɓangaren siyasa ba, ai kamar yadda ce maka wannan guri ne nake fatan mutane su ga abin da ake. Idan baka sani ba, daga University Dan Fodio Sokoto da na Abdullahi Fodiyo, daga Federal College of Agriculture a Zuru, duk ɗalibansu suka zo na IT, saboda muna da fish pond inda suke koyon yadda ake mu'amala da kifi. Muna da orchard inda suke ganin yadda ake mu'amala da itace. Muna da gurin dabbobi inda a halin da ake ciki, Allah ji kan Yabo, wani malami ne dan da ke can veterinary department a Dan Fodiyo ne yake zuwa, kuma insemination wanda ake amfani da allura wurin haihuwar shanu da sauran dabbobi. Nan akwai lokaci ɗaya da ya mana wajen saniya 12, kuma a rana kusan sati ɗaya duka suka so ɗalibai suka zo suka yi training. So wannan wani training center ne, illa ba wanda ya sani sai wanda ya shigo gani. Kamar da gaya maka, har abincin dabbobi muna koya mutane, suna zuwa suna yi ɗan kaɗan kaɗan a gonakinsu. Mu ba mun yi wani wai don mu ɓoye ma kowa ga abin da ilimi ne, kuma muna iya haɗa shi da mutane mu yi shi.
Allah shi muna jagoranci da wani nasara.
Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.